Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. A mai magana Bello Muhammad Bello, Janar BNB. Da Allah ku yi haƙuri domin raina ɓace yake, har na manta ban yi sallama ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, akwai abin da yake ci na a rai, yake ɓata min rai, yake bakanta min rai. Wannan ba wani abu bane sai wasu irin mutane waɗanda ba wayansu bane, ba ƙarfinsu bane, ba isarsu bane, ba cikarsu bane, ba cikar kamalarsu bane, ba kuma an fi son su ne akan kowa ba. Aka ba su dukiya ko aka musu arziki na ɗaukaka ko arziki na jama'a ko wani abu dai na alatu, suna ganin suna za su hau motoci miliyan 30 da 50 da 100 da sai su ringa amfani da wannan dama suna walakanta talakawa, suna walakanta mutane. Ya zama musu abin alfahari, su ringa alfahari. Eh, an ce amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Idan Ubangiji maka ni'ima, an ce ka gode, ba wanda ya ce kar ka gode, amma babu wani waje da aka ce ka walakanta dan adam ko kai amfani da wannan damar ka nuna kai kowa ne. Waye kai? Waye kai? Kai kowa ne? To kai waye kai? Bayan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa man qala ana falaysa huwa, man qala ana sayyidun, ya ce fa huwa shaqiyun. Wanda ya ce ni ne, shi ba kowa ba ne. Wanda ya ce ni mutumin kirki ne, mutum ya ce mutumin banza ne wannan mutumin, aje a bincika. To amma sai ka ringa gadara, kana ganin wani abu. Kai ba followers ba, kana ganin ko followers da ka tara a social media ma, in ka tara followers a social media, followers ɗin nan naka na social media su ne tikitin ka na aljanna ne? Ko su za su hana ka mutuwa ka koma ga Allah? Ko kuma kana ganin kamar cewa dukiya da arziki da Allah ya baka ya isa, sun isa siya maka rai ko su ƙara maka second ɗaya a gidan duniya idan wa'adin ka ya cika wajen Allah? Ko wannan ma isa gane kai ba kowa bane. Ka kuma koma ka duba waye kai a baya, me kake da shi a baya. Ma cikin lokaci ɗaya Allah ya maka, sai kuma kana abusing ni'iman, ka walakanta mutane, ka mai da mutane bayinka, ka ringa cewa a ni na yi blocking ɗin wane, na yi waye ɗin wane. To in ka blocking ɗin mutum, ka yi blocking shi daga shiga aljanna ne? Waye kai? Me ka isa? Ɗan kasuwa ne kai, duk dukiyar da ka tara sai ka mutu ka koma ga Allah. To wai me ma kake gadara shi? Ba dukiya ba ne? To wai yau ina Ƙaruna ma tukunna? Eh, to bari mu bari ba ma kan Ƙaruna ba, ba mu koma wannan zamanin. Ina Abiola? Ina Bola Ige? Ina Yar'Adua? Eh, ko Haruna Ishola mai waƙa ne ya ce da ana zuwa da kuɗi ƙasa, da Bola Ige ya haye, da Abiola ya haye, ya ce Yar'Adua ma da ya haye, ya ce amma dukkan yanzu ina suke? Suna ƙasa. Allah ya kira, Allah ji kansu da rahama. To kai ba za ka yi amfani da wannan ba? Eh, haba, ku dinga walakanta mutane, kuna ƙananan maganganu, kuna ƙananan munafurci. Wai a ce har kana da abu a cikin mind ɗinka, ba za ka fito ka faɗa ba, ba za ka kira wanda kake da abu da shi a mind ka kamar explanation ba. In abin da zai ce maka ya haƙuri ne, ce ka ya haƙuri. In abin da zai fahimtar da kai ne, fahimtar da kai. Kawai you guys are just doing things the way you like, kamar ku ne kuke da ƙarfin kun fa kuna hannunku. To billahi lazi ba ku isa ba. Babu wanda ya isa, babu wanda kai sai Allah. Babu kuma wanda Allah ya sa ya kai kuma ya isa sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kai waye kai? Sallar ma guda nawa kake yi? Biyar a rana. A biyar a ranan kana da yaƙinin cewa kana yin su daidai? Eh, irin wannan abubuwan na ganin kamar cewa mutane suna amfani da jahilci ne da rashin tunani da rashin lissafi da rashin sanin me rayuwa da manta jiya, da manta jiya, da manta wahalhalun da aka yi da su jiya a baya. Waye kai? Da Allah, dan Allah, dan Annabi, dan alfarmar manzan Allah, dan tsarkin jikin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, we need to know what we're doing. We need to know where we're heading to. We need to respect each other. Respect the rich, respect the poor. Forget about kaga mutum in destitute or whatever, ka rena shi, ka ɗauka cewa ka fi shi. Wallahi sai ran da aka koma ga Allah za ga cewa ai ya fi ka wajen Allah.
Me kake gadara? Ka tara dukiya ko? To me aka ce a musulunce ma tukun? Allah ne ya faɗa, almalu wa auladukum fitnatun, da dukiyoyinku da 'ya'yanku fitina ne, ma'ana jarrabawa ne a gare ku. To sai Allah ya tambaye ka ma aka ka jarraba dukiyar da ya baka, shin amfani ka ringa yi da dukiyar, kana cuna wa 'yan mata, kana nuna komai da komai, kana zuwa kana lalata, ka yi zina da su, ko kuma wani abu, ko kuma ka yi abin da ya ce, ka ba da sadaka, ka je hajji, ka biya ma wasu hajjin ma an ya kama, sannan kuma ka yi duk abin da ya dace da dukiyarka, kyauta, sadaka, ka siya mutane abinci, ka taimaka wa mutane, amma ba wai dan riya ba, dan yawanci dan riya kuke yi. Kaɗan ne ba sa yi dan riya, yawanci dan riya ake yin wannan abin. To akan menene? Kuma shikenan in mun kama bakin mun yi shiru, a ce mun yi shiru ba mu ce komai ba. Eh, idan ƙwallo kake buga na ƙafa, kai ɗan ball ne, to ka sani idan Allah ya ga dama, in Allah ya ga dama ikon shi da niyansa da cikarsa da isarsa da izza irin tashi, shi ya yi maka ƙafa, shi ya baka basirar bugata, shi ya sa ka zama abin da ka zama, shi ya sa ka je inda ka je, shi ya sa kake zuwa inda ka je. In Allah ya ga dama, kana nan da ranka da lafiyarka da shekarun da zaka buga, sai ka ga wasu suna yi, kai baka yi. Haka Allah yake ikonsa. In kuma ya ga dama, sai ya ma sa maka wani ciwon da ba za ka yi buga ball din ba, kana kallo ana yi, kana so ka yi. Dan me yasa za mu ringa bijirewa umarnin Ubangiji? Dan me yasa har mu ringa kallon wasu muna, we just a ringa kallon, haba, looking down on others for what? For what reason? For what purpose? When you're nobody. Da kai da talakan nan kana da gida guda 1000, wallahi tallahi duka gida guda ɗaya ne, duka sai an kai ku, shine cikin wannan ƙanƙanin ramin da ake sa mutane. Wanda ma ya sa aka sa shi a ramin, wallahi tallahi yayi bala'in sa a rayuwarsa. Don wallahi tallahi wani ma ya kaga gawansa ma ba a san inda yake ba. To sai mu fata Allah ya sa mu cika da imani, mu kyautata wanda muke tare da su, mu ringa faɗan alkhairi. Kai baka laifi ne? In kai laifin, me yasa Allah baya Allah yake yafe maka? Saboda shi mai yafewa ne. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Shi shirka ne bai yafewa, amma Allah mai yafewa ne. In ka roki yafiyar Allah, kai tuba mai kyau, Allah zai yafe maka. Amma kai ba za ka yafe wa dan adam ba, sai ka dinga kallon sa da abu, ka je kuma kana surutu da mutane, ka blocking wani na yi, to kai blocking din shi daga shiga aljanna dan kutumar bura ubanka. Jama'a, da Allah ku yi haƙuri, na yi ashar, ni ba halina ba ne, dan Allah. Wannan subutan magana ne, wani lokaci kana magana sai ashar din ya fito baka ma sani ba. A yafe min da Allah, Allah ka yafe min, na dan yi ashar, a yafe min, ba abin da nake nufi ba kenan. Idan ma fim kake yi, in kana fim ne ma kake da karko a cikin fim din, me yasa? Saboda kowane age ka shiga akwai role din da ya daidai da age ɗinka. Amma in Allah ya ga dama kana nan sai a daina yayinka. In Allah ya ga dama kana kwance sai a daina yayinka. To me zaka faɗa ga wannan? Me zaka faɗa? Abinda ni ina faɗan gaskiya ne har cikin zuciyata, kuma kowaye nake da shi ya sani. Yawwa, ba wai ina magana da ku wani ba ne directly, indirectly. Ina faɗan gaskiya ne wanda ya shafi kowa. Abin da yake faruwa kenan. Ba mu da wani tunani sai riya, ba mu da tunani sai walakanta yan uwanmu akan wannan ƙanƙanin ni'ima da Allah ya ba mu. In ɗaukaka ka samu, ɗaukaka ka samu a fagen ƙwallon ma, yau ina su Maradona suke tukunna? Ko a fara lissafo maka su ne tukun? Ba sa nan, Allah ya ɗauki ransu. Ɗaukaka ka samu, shekarunka nawa? Za ka yi ifele ne ma? A'a. Ko kuma a'a, za ma ka yi irin wannan yaro Cristiano Ronaldo? Ba cin ma da za ka yi hakan, sai dai idan Allah ya yi za ka yi, za ka yi, saboda duk abin da Allah ya tsara za ka yi, za ka yi. Yawa, amma in ka ga talaka a matsayin da yake, respect him, respect him, because ba shi kansa ya yi kansa haka ba. Sannan kuma yaudara da wani jiji da kai da wani isa da cika da wani tukumurji da kake yi, wallahi ba zai hana ka koma ga Allah ba. Yawan ka isa kai mai kuɗi ne, ina challenging ɗinka da ka je ka ɗauki kuɗinka ka siya extra lives Guda biyu ko extra life guda ɗaya ka ajiye gani ko kuɗi yana siyan rayuwa. Kuɗi bai siya maka farce ba ma, bai siya maka ɗan yatsa ba, balle rayuwa. Waye kai? Sai fa inda Allah ya damu. Kawai mu kasance masu tsoron Allah. Kuma ina ba mutane shawara dan darajar da Allah ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu tsaya a matsayin da Allah ya ajiye mu. Mu tsaya a matsayin da Allah ya ajiye mu. Mu tsaya a matsayin da Allah ya ajiye mu. Mu danga roƙon Allah, Allah zai rufa mana asiri duniya da lahira. Kai wasu ma an kaji sosun kuɗin su ma ba sai ka ji kai baka wasan dukiya duniya ba. Ko ka ji irin barnan da suke da fasadin da suke a doron ƙasa. Ko da kowane abu kake ba kai sa ba, in waƙa kake ji kai mawaƙi ne, to an yi irin su Fela a nan nan kusa kenan, an yi irin su Bob Marley, an yi irin su Majek Fashek, an yi irin su Ras Kimono. Suna nan da yawa, ina suke yau? Duk sun koma ga Allah. Saboda haka kawai ku gane gaskiya. Yauwa, idan actor ne kai, kamar inda na faɗa, in ka koma baya za ka duba ina manya-manyan manyan aktoci na Hollywood tun farin gari, za ka samu da yawa they are no more alive, they have gone, sun mutu. Sai kuma shikenan ka ɗauki kanka wani abu. Wallahi tallahi mu ba kowa bane face bayin Allah wanda ba ɗauke mana sallah ba, ba ɗauke mana salati ba. Kawai abin da nake so shine mu yi respecting kowane bawan Allah, domin kowane mutum ka ganshi akwai baiwar da Allah ya masa wanda kai baka da shi. Yawa, maganan da zan yi kenan yanzu, maganan da zan yi kenan, amma na fara fa don wannan part 1 ne tukunna. Zan kira sunaye ma. Wallahi wannan part 1 ne kawai, saboda babu wani abin tsoro sai Allah. Idan ƙarfi kake ji na siyasa, 'yan siyasa nawa ne suka mutu, wasu ma akan kujerunsu? Eh, Yar'Adua, Allah ji kanshi da rahama, ya mutu akan kujeransa. Senators nawa ne suka mutu akan kujeransu? Members nawa ne na House of Reps suka mutu akan kujerunsu? To waye kai? Waye kai? Eh, ka isa ne? Wallahi baka isa ba. Allah shine isasshe, shi ya isa, kuma shi yake sa isarsa ta sa wani ya isa. Domin girma da alfarmar da yawa wanda ya isa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ni na riga na gama faɗan maganar da ran faɗa for now kenan fa, amma akwai cikon maganar, zan ci gaba, doguwar magana zan yi. Yanzu ku biyo ni shafi na YouTube, General BMB TV, domin ku ga wannan bidiyon da ƙarashen bidiyon gabaki ɗaya. Zan fasa kwai kawai. Duk abin da zai faru ya faru, ko kuma duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Yawwa jama'a, ku huta lafiya.